Mai gidana annabi na baka rayuwata.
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 Asadiku Allah zani sanya farko, bani baiwa ilhama guna ta sauko, zai bege a wajen shugaban da ka aiko, sayin dace Allah kau da masu tauko, dan mu'azzam dan mu gangam annabi walla yayi mun gata.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Yo salatai Allah gun sana siwul haƙi, ɗabina ƙauna ce gare ni bil haƙi, har sahabu na sanyo cikin wanga shauki, sai sharifai diya na batulu masu sa sauƙi, ga waliyai su waliyai da an so su wallahi an huta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Alƙudubul makatumi uban tsoba baiwa, mai dace samun shehu ba mu yin kuwa, kausu in yasi wanda ya so ka bayan kewa, Shehu Usmanu kusba gwani uba na nunawa, ba na manta ɗana binta ɗan Usmanu baba mai tuta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Assalamu alaika ubangidan malakutu, sallamata nake ma ya uban munasutu, mai gida da hasken halara talakutu, madiyu mai shirya da dukan batatu, babu mai ƙaunar kaza ya sha hutu, kannu mahi mai shahi dukannin kazantu, ya laɗifu mai sama talauci wadatu, ya baɗinu matsayin kawa zai yi hutu, azahiru matsayin kawa zai yi karatu, al'awwalu sanadin kaga dukan halittu, al'ahiru a manzanci wajen nubuwatu, ɗan Amina sayyiduna kulbin san ka sani inuta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Ya Rasulu asalin samuwar duka alam, kai na zaba alƙwashi yuna riƙe gamgam, zuciyata sata cike da ƙaunar ka daidan, mazu mazu kai ne asalin kaga Adam, jasadina har jinina annabi na baka duka kwata.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Rayuwata fansa ce gare ka alhadi, kai nake so jakadan rabu almahamudi, bayirinka kai ne mai mukami na faridi, wanda bai san ka shi ne a cikin ta'adi, jallabuɗi gafa daɗi annabi shi yake ba halitta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Mai gidana annabi ya sinadarin zuci, arzikinka ko malakutu wallahi sun ci, hidimarka dole dole sai an yi naci, za sami hasken baɗini har da zuci, ka sukuni ga yaƙini sannan za sami nagarta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Ya shugaba masanin manoni na zati, walƙiyan gaibu kai Allah ya baiwa kunuti, ya fituhi ai kai ne kai munajati, kai da Allah ka je fadarsa babu lati, ka kusanta ya kusanta sirrin walla ba mai fahimta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Ya Limami ga duka anbiya'u, mai mukamai sun zarce sanin auliya'u, ya bimbi mai ceton halittu da'u, wanda ke san ka in ya zan cikin fuqara'u, zai wadata ba talauta, zai zan a cikin masu gata.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Mai shafa'a ya zama salitun halitta, babu kowa ba komai Allah yake bauta, tun gabanin a ƙagowa hawa mijinta, babu kalami ba ta wada balle a rubuta, babu sammai babu ƙasai ita ma babu wallahi bata.
Mai gidana annabi na baka rayuwata. Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Annabin nan ba malukin da za ya san shi, matsayi ne ba sanin zahiri na shi, zuciya ta an sa mata haske da kamshi, ita jalli na Allah ba gani buyan shi, gashi gaibi ba ni raibi, manzo ba kamata ya halitta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Mai katimin annabta zanen kudurati, babu kyawo wanda ya kai na mai jabaruti, ni yabonka shi na riƙa ina masalati, sa tafakkurin ka yana shigaran yayi sabati, in ta santi babu lati kan begen ka sakar na huta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Ainun na'im sa'adullahi kalmar shahada, baya kaiya a wajen kama tsantsan ibada, malakutu sun bashi a wadgun ibada, ya yi tsaiwa sai da kafafun shi sun ka shaida, sai da Allah ya yi shaida ya ce al-Mustapha ka sassauta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Almadani ai Allah yake yin yabonka, dan wana Qur'ani ka ɗauko ka leka, mun ɗaukaka ma'ana ambato na sunanka, jalla Allah sai an haɗa suna ne da naka, za sami ai mukami na shiga Islamu gagata.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Ambatanka na san ya zamto wali, ga tarki da faɗi za a ɗauki duk nauyi, ga zirta malan za ka ɗebe yin kwaɗayi, ga mukamai kashfin ilimai na dunni, za ka sama ai uluma tare tukun Allah abin bauta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Al-Mustapha ba wani wanda zan so kamar ka, galitu na maishe su baya gare ka, sai na shi ayaban ka inda na yin sharka, sani gulbi ishku da zauku shauku in shauka, ya nabi sani layi masu yaban ka bani taututa.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Mai gida na kira ni Madina in taho gunka, in ta kallo mana ɗaki na Aishanka, ni na so in zo in karanta baituka, dole mana annabi shekarar ga in leka, ko a tuƙi ko mafarki annabi sa in zo in karamta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Ni Na so in zama haziki gun yabonka, sani layi in gani kashe a cikinka, sanya sirri a cikin zuciya da haskenka, sa jiki na da aljihu a gun hidimarka, bani ƙwazo da manzo dan faɗin mazahara ubinta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Dan ko dubul makatumi kai mini kyauta, ya ma'aiki ka san sirri na zuciyata, na shehana barhama biyan duk buƙata, kai kalki sada layi na masu rata, kun yabanka baby shakka ka ƙara mini kaifin fahimta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Dan shehana Usman Kusfa an shi begina, dan hidima da ke maka ya masoyina, dan yaban da yake ma ba da rai babu rana, dan rijiya da gina ta san ka maulana, bani sirri ɗebe kibiri mai sa mai gani yin makamta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Nan nake so na dakanta ba dan gajiya ba, Mustapha ne dufa ba ilimi garan ba, rijiyar so na faɗa ba za ni fito ba, Shehu Usmanu shi ya saka ni ɗan uwa duba, mun yi dace a taƙaice Allah ne kaɗai abin bauta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Birnin Kebbi nan ne za ka same ni shiya, Coca-Cola shau malam Ridwanu zawiya, nan muke mu sha'irai akwai su ba ƙarya, ba su wasa suna she suna ta soyayya, cibiya ce a taƙaice ɗan uwa Allah sa ka fahimta.
Mai gidana annabi na baka rayuwata.
Domin neman ƙarin bayani sai a tuntuɓe mu ta namba waya kamar haka: 070 6820 1658. Allah ƙara mana san Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.